Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddara Ta, kashi na 15 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Fauziya ce da jikinta ya fara saba da faduwar gaba a kan lamarin Hamza, ta yi watsi da komai ta fuskanci mutanen nan biyu na yadda ya Shuwar. Za ta iya cewa su ne ahalinta, a tare aka kwaso su, a tare jirgi ya sauke su a garin nan. Ba dangin iya ba na baba, tafiyar jirgi ce ta haɗa su. Amma suka haɗu da niyyar su taimaki juna ko don samun abin kaiwa baki. Na yadda ta fi su a lokacin kuma ta fi su rashin tsoro. A haka suka rungumi juna, kowane tudu kowane gangare suna tare har yau. Dukkan ƙarfinta ta kori shedan, tana mai ayyana zuciyarta cewa zuciya ki bar ruɗa ni, duniya ki bar rikita ni, domin ta riga ta yi wa kanta alƙawarin ko mutuwa za ta yi sai dai ta mutu da abin kunyar nan. A sanyaye ta murmushi tana faɗin, "Shushu, me kika rasa na ya mace? Ki duba ki ga tsarin halitta da Allah ya miki. Kina da hadda a kanki, sannan ba laifi daidai gwargwado na ilimin boko dukkaninmu muna da shi. Shushu, dan kadarar mu ta zo a haka shikenan sai mu yi tunanin ba mu da daraja. Muna da ita, mu ne muka ƙara watsar da ita. Shushu, mace tana da daraja, tana da mutunci. Duk kuma namijin da zai riƙi mace don ya wulakantar da ita ya tabbata bai san darajar mahaifiyarsa ba. Da a ce ya sani, ya yi duba da irin nauyi da mamansa ke ɗauka a cikin gidansu, da ya riƙe mata aurensa da daraja. Haka kuma da ya dubi waje mai daraja ya ajiye ta. Me mace ta maka? Allah ya halitta maka ita ne don ta kasance abokiyar rayuwarka, wacce za ku rayu da farin ciki ko bakin cikin ka tare, wacce za ta haifa maka 'ya'ya ta ɗauki dukkan nauyi naka. Ita ce za ta zamto abar da za a riƙa yi wa furici na rashin mutunci, har wasu mutanen su riƙa cewa kar ka sakar ga matarka, kar ka sakarwa matarka fuska za ta raina ka. To wane raini ne ya saura? Kai daga ita har kai kun san juna. A gani na Shushu, Hamza yana da mutunci, yana da hankali. Abin da kike jaje kansa shine shaye-shayensa. Kuma kina tambaya kice ya halatta ka zauna da mai shaye-shaye bayan ka san mashayi ne? Wannan gaskiya ne, kina da gaskiya, amma ya kike so ne? Shi mutum ne a wajenmu. Shansa kuma bai hana shi ibadarsa ba, ido rufe ya hana ki ki sha. Sannan abu ya nuna burinsa yana son ya daina sha. Shaye-shaye yana saka bawa aikata munanan laifuka da ba zai iya gogewa ba a duniya. A haka za mu amsa mu kuma taimaka masa har kuma ya daina. Insha Allahu zai daina Shushu, kuma za ki ji daɗin zaman aure da shi. Fauziya ta ƙarashe tana mata murmushi. Idan suna son rarrashi ko suna cikin yanayi na daɗi, ba sa kiranta da Shuwar, sai dai su ce Shushu. Nahid na murmushi ta ce, "Ki kunce mini wannan lallen na wanke, na je kasuwa na ga kurkur ɗinmu da madara sun yi ƙasa sosai. Bari na je na siyo gyaran kaya da kuma kayan haɗa turaren wuta da na ruwa da sumura, mu zo mu jiƙa na jiƙa mu soya na soyawa. Mu shiga shiri. Shushu na, kin san sai na miki gyara a wannan auren ko? Sai na fitar da bokiti bokiti na kayan aurenki. Yanzu ne zan aurar da 'yata." Ta ƙara da yanayi na tsokana don ta san yanzu Shushu za ta ce, "Ke ni yayata ce, ke ba mama na bace, mama na ta rasu." Sai ta ga Shushu bata ce komai ba, tana dariya kawai ƙasa ƙasa. Ita ma ta kama kunshin ta shiga cire mata a nitse. Tabbas yanzu ne suka ɗauki auren nan da muhimmanci. Sau uku kawai malam ya lamuncewa Hamza zuwa wajen su dan shirye-shiryen da suke yi. A wannan zuwan nasa uku da yayi, a falon sa ake yin zaman gabaki ɗayan su a riƙa hira ana barkwanci. Wato Hamza kamar wani jigo mai saka su farin ciki ya zame musu a ranar. A ranar kuwa da Hamza ya ajiye kuɗin gyaran amaryarsa, suna yi a lokacin kusan rikicewa suka yi domin tarin kuɗin da ya ba su. A lokacin da ta riƙe kuɗin ta ce, "Kai dai kawai Allah ya nuna mana Hamzan mu." Shuwar kuwa kai ta sunkuya tana dariya ƙasa-ƙasa don ta san fitarsa ake jira su kwaso shoki a gidan. Domin jiya jiyan nan take maganar kuɗi ya fara yi musu ƙasa, sun shiga uku. Kafin ya tafi yake faɗa musu maganar kawo lefe. Ya ce insha Allah ranar ɗaurin aure ƙarfe 7 mata za su kawo lefe. Domin a ranar ne danginsa na can gidansu Tanus za su zo, sun ce sai sun zo za su kawo lefen.
Da babana, kin san babana da sanya kankaro min daraja. To dai ina ga ban san irin abubuwan da za su kawo ba. Mu dai da angwaye za mu zo mu raka shi a buga mana ganga. Ire-iren barkwancin da ya saka Shuwar ɗin kanta ya yi ƙasa, saboda yanda yake yi babu ruwansa da wasa da dariya, komai nashi. Saboda wannan dalili ne ita kanta Shuwar ɗin ta yi mai ma'aji na musamman a cikin zuciyarta. Za ta iya cewa sansa take yi, ta kamu da san shi ne. Yo ai ya isa so shi. Me ya aibin shi? Ba shi da wani aibu da zai zama aibu a wajen su. Daga wannan lokacin, bayan gyaran jikin amarya da suke yi, suka shiga shirye-shiryensu. Abubuwa kala-kala ake haɗa mata tana sha. Da aka zo fannin maganin sanyi da basir, tsimi kuwa cikin ta har ya saba, duk irin yadda take nuna ta gaji, cikin ta ya cika, haka yayarta za ta ajiye mata ta ce dole sai ta sha. Da wannan suka rinka tunkaro lokacin har ya saura sati ɗaya ɗaurin aure. A nan ne Shuwar ta fitar da akwatunanta da ke jajjere a ɗakin da su da suke rufe, aka baje komai. A nutse suka fitar da kayan ɗinkin masu mugun yawa waɗanda Shuwar ta murje ido cewar in dai suna so ta ɗauka sai sun ɗauka su ma. Aikam suka ɗauki kayan fitar biki masu yawa. Suka bari magarba na yi suka shige motar suka nufi wajen telan su wanda dama su yake jira. Kaya suka zube masa, suka zube mishi kuɗi da kwanakin da suke son kayan nasu. Ya kuma amsa, ya amshi kalolin ɗinkunan da suke so, ya raba wa yaransa suka shiga aiki. Ana saura kwana 2 ɗaurin auren Shuwar, hakan ya sa yayyinta suka shiga cikin hali na busy. Ba taro suke yi nasu na kansu ba, abin da ya shigar da su busy haɗe-haɗen gara ne. Saboda suna so su haɗa mata 'yar ubansu kamar yadda na yi ta ce, sai kuma uban turaruka da suka haɗa mata na wuta ne da na ruwa, ga kuma na Saudiya da suka siya a garin mai tarin yawan gaske, irin na cikin 'yan ƙananan kwalaben nan mai masifar daɗi. Shi ma sun masa wajensa daban. Kai gata dai Shuwar ta sami, sai fatan alkhairi da zaman lafiya a gidan mijinta. Daga wanka ta fito tana tafiya hankali, ta zauna saman kujera gaban sif ɗinta. Tana lumshe idanuwanta sanadiyar ƙamshin da jikinta ke fitarwa mai mugun daɗi da irin laushin da jikinta ke ƙara ɗauka. Balle ma idan ta taɓa ruwa. Manta ta haɗa mai ƙara fitar da darajar fatarta, ta janyo a nutse ta shiga shafawa tana sake lumshe idanuwanta. Dan santsin da yake ƙara wa jikinta gabaki ɗaya, ga kuma irin nasa ƙamshin mai saka wa bawa nutsuwa. Wayarta mai kira Apple wato iPhone wacce ya angonta ya gwangwaje ta da ita ta shiga ɗan haska alamun kira na shigowa. A natse ta janyo wayar ta ɗaga kiran tana kara a kunnenta, ta yi sallama da sanyayyar muryarta. A sanyaye shi ma ya ce, "Ki yi haƙuri matata, yau dai ban yi kira ba, kin san menene? Yanda kika san tashin duniya haka babana ya ɗauki ɗaurin auren nan. Har tunani nake anya anguwar nan za ta ɗauki baƙinsa kuwa? Yanzu ma daga masaukin da zai sauke ubangidansa nake. Kin san bayan ya yi ritaya akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Chief of Army. So ya tabbatar masa shi zai mika sadaki na. Shi zai mika sadaki na. To shine fa babana ya rikita mu kan zuwan bawan Allah nan. Ina fata dai ba a yi fushi da ni ba ko?" Ɗan murmushi ce tana lumshe idanuwan ta ce, "Ban yi ba." Wato jan aji ko ya ce girma irin na Shuwar na bashi mamaki. Tamkar wadda ta shafi jinin sarauta wani sa'in haka take. Shi tun da ya santa idan ka ga ta buɗe baki ta maka doguwar magana, ta danganci abubuwan da ta gani na rayuwa ne. Irin sake-saken da maza suka yi mata na aure-aure. Bayan shi ko da suna yi ne sai dai kaga kasa-kasa ta yi tsokana ta kuma koma ta haɗe abinta kamar ba ita ta ba. Sai na ɗin ce za ta rinka bambami ana riƙe ta. Wani lokacin har tunani yake shi mai maganar nan ai sai ya haddasa mata ciwon kai. Domin shi tsakani da Allah, Allah ya yanka masa a bakin magana, to ba zai iya yin shiru da abinsa ba. Ɗan dariya ya a hankali ya ce, "Kina irga awannin nan kuwa?" A ƙasan zuciyarta ta ayyana, "Fiye da tunaninka, domin na fi ka zumuɗin son ganin ranar nan. Abin da na koya shine riƙe zumuɗin hakan a cikin zuciyata, domin a aure huɗun da na yi na bayan nan ban ga alkhairin hakan ba." A bayyane kuwa sai ta ce, "Awanni na me kuma mai Hamza?" Ido ya ɗan zaro ya ce, "To wai ne miki da zaki rama ni? Yi mai kanwa."
Yanzu sai ki ce ba kya duba agogo duk wucewar minti kina ayyana saura 'yan awanni. Ha bakin ga yamma ba ta yi. Daga safiya ta waye saura kwana ɗaya tak. Daga an yi wani wunin sai a fara irga 'yan awannin da za su rage Hamza ya zama mijin Shuwar. Murmushi ne ya subuce mata, hakan ya sa ta kashe kiran da sauri tana sauke murmushinta a bayyane. Mikewa ta yi tsayen ta shiga ɗan takawa, hakan ya sa take ɗan kallon jikinta. Shuwar ta zamo amarya Hamza, wayyo Allah na. Ashe za a yi min auren gata ni ma. Har a tara al'umma irin haka. Wayyo farin ciki kashe ni. Tana sumbacin farin cikinta wani kiran ya kuma shigo mata wayar. Duk a tunaninta shi ɗin ne, domin kira a wajensa har ajiye wayar take yi ta ki ɗauka. Sai ya kira tana yi yana faɗin dan Allah a bawa Shuwar ta ki ɗaukan wayarsa, ba ta so ta ji muryata. Wani lokacin kuma sai ya ce Allah dai ya sa baki kaɗai kike so na ba. Akwai na diga Fauziya sai mu kwana muna labari, sai dai haushi ya kashe ki malama. Lambar da ta gani ta saka ta ɗan kura idanuwanta tana kallo domin bata san lamba ba. Kuma ta sha dawowa ta tarar da miss call ɗin namba. An kira ta kusan sau nawa. A hankali ta daga kiran tana kara a kunnenta ta shiru. A sanyaye ya ce aure bai haramta tsakanina da ke ba Shuwar. Bai haramta ba. Na zo yau na samu malam don na faɗa masa cewar na je na yi bincike ina iya auren ki. Yake faɗa min ya miki miji. Shuwar ni ban san me na yi nake fuskantar jarabawar sanki haka ba. Mahaifina ne ya ja min ko? Shi ne ya ringa faɗe-faɗensa har Allah ya kama shi ta kaina ko? Shuwar so nake yi na aure ki, ban san ya aure yake ba. Kina ji kina gani bayan kin san da ba zan taɓa sakin ki ba. Shuwar tunda na ganki wallahi nake fatan na zama mijinki. Na yi ƙarya ne mijinki ne a gaban mutanen da na san a lokacin da ya niyya da yanzu sai dai tarihi na. Kina tunanin zan bari wani ya raba mu ne? Haba mai Shuwa, don Allah ki ce wa malam ba kya son wancan. Ni kike so? Kin ga zan iya shiga matsala fa. Idan na aure ki ba zan sake ki ba, balle ki ƙara a ƙirga sakin da aka yi miki, kin ji Shuwar? Kin ga in ba haka ba za ki ƙara yin wani auren ne a sako ki. Da ɗan ƙarfi ta ce ba amin ba, kai Abdul tsaya ka ji na faɗa maka gaskiya. Kaga da kai da babanka da sojan nan da kake alakanta kanka da jarumi dan kayi magana a gabansa na tsane ku. Ku shafa min lafiya kaji. Mijina da zan aura kuma yana so na, alhamdulillah ya san wace ce ni kuma a haka yake son abinsa. Kai bara ma ka ji ka kuma kira na wallahi sai na wahalar da rayuwarka. Da a ce ban yi rantsuwa ni da soja ko police sai a lahira ba, da sai na kai ƙararka, sai na sa sun rufe min kai. Wajen yanzu ina mai gargaɗin ka, ka shafa wa kanka lafiya, ka ji bayani na ko? Tana gama fura ta kashe tana zabga uban tsaki a bayyane ta miƙe ta shiga fitar da niƙab ɗinta ta rigar da take sakawa don ƙara ɗumama ɗumin jikinta, domin a yau za su fara ƙunshi da kuma halawa don cire gashin jikinta. Tana yi tana mita da faɗa a bayyane tana faɗin jarabar banza da wofi, sai ka zo ka sa a sake ni. Yawan aure na ya zauna sai na tar da mai shinkafa na ce da shi to azzalimi na auru yaya ranka. Kwarmiya ce take tashi ta manyan almajirai. Malam da ke sake kimtsa ƙofar gidan da aka saka manya-manyan rumfuna har ƙwaya huɗu irin dankara dankaran nan. Mutanen anguwa tuni suka ringa cika gidan malam tun da garin Allah waye don ƙara ba idanuwan su kalaci da mamakin lamarin malam ɗin. Domin a cikin su kalilan ne suka ɗauki hakan da fuskar fahimta, har ma suke addu'a Allah ya sa hakan wannan ɗin idan aka yi Allah ya sa su zauna. Dan ƙararin karan sojoji da ke zagaye da unguwar kuwa idan ka gani sai hankalinka ya tashi, tamkar za su je wani gagarumin yaƙi ne. Domin tuni tsohon janar da amininsa Chief of Army da baban Hamza suka samu karasowa yanzu da yake ƙarfe 8. Suna babban falon malam na alfarma suna ƙara tattaunawa don ƙara shirya lamarin auren. Sannan suna jiran matan da suka zo da 19 ta arziki na akwatunan amarya su shigo, saboda masu cewar sun ba da kuma sun amsa. Wayar da ke hannun Chief of Army ce sake buga a karo na bakwai. Zuwa yanzu an ɗaga, sannan da muryar da ya amsa ya saka shi yin ɗan murmushi yana faɗin kai fa kace da kai za a ɗaura auren nan, kuma ga ka kuma kaga tuni muna tare. Ka san dai amini na ne ko?
Me zai hana na jiyo jiniyar sojojinka sun ƙaraso unguwar nan ne? Ka zo son, zan ji daɗi fa idan ka zo. Goshinsa ya ɗan tattare yana mamakin lamarin fada ɗinsa. Yanzu har sun je wajen ɗaurin auren da aka saka a ƙarfe 9 za a ɗaura. Lalle yaron nan ɗan gata ne. Wato sun je su yi jiran baƙinsa ne ko? Da ɗan nishi ya ɗan fitar da magana ƙasa ƙasa ya ce zan zo. Chief Baba ne ya dariya yana faɗin ina duba hanya. Daga nan ya kashe yana fuskantar baban Hamza. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.